Muke kira ga gwamnati, mun san gwamnati tana iya ƙoƙarinta wurin kare al'umma da yaɗuwa da kamuwa da kuma hana yaɗuwar wannan cuta ta COVID-19 ko kuma coronavirus, wanda na yi imani gwamnati tana iya ƙoƙarinta bisa shawarwari na likitoci na masana. Amma muna kira ga gwamnati a sassauta, musamman sallar Juma'a. Lalle da yanda za a yi, har in za a fita kasuwa, za a je wasu wurare, to lalle hakika sallar Juma'a ma yana da kyau a fito a bata wani tsari, a yi a tsare, a ƙyale mutane su yi sallar Juma'a. Wallahi idan mutane suka dage da roƙon Allah a wannan sa'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, ya ce hiya ma baina an yajlisal Imamu, sa'an nan ta amsa addu'a shine lokacin da liman zai zauna ɗin nan bayan ya fara huɗuba, ya yi zama har zuwa a gama sallah. Lalle haƙiƙa in aka bar mutane suka dage da addu'a a wannan, na yi imani wallahi sai an sami tafiyar wannan annoba ta coronavirus. Wanda yana da kyau a yi tsari, gwamnati ta tuna sallar Juma'a nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun ji wannan lokacin kuma kamar yanda gwamnati ta tsara manyan supermarket akwai tsare-tsare, to ya kamata masallatan nan masu ma a yi musu tsari, wanda mun gani a shekarun baya lokacin da bamabamai suke tashi a masallatai, mun ga tsarin da aka yi. Kowa in zai shiga masallaci sai an kara masa wannan abun da yake nuna cewa shin yana ɗauke da wani makami ko wani abu na fashewa. To lallai na yi imani masallatai da yawa za su yi tsari yanda kowa zai shiga, su 'yan agajin masallatan za su ba jikinsu kariya, za su sa wannan abun karewa, kuma za a ba mutane sanitizer su shafa a hannunsu su wuce. A yi sallah a tsare, a yi in ma distance ɗin za a yi, a yi. Ya fi alkhairi a ce kwata-kwata ma ba a yi, har in za a fita a je kasuwa da supermarket. Har in haka ma bai ba, gwamnati yana da kyau kiran da muke, in haka ma bai zo, to kada a ce kwata-kwata an hana sallar Juma'a. Kamar yadda aka zaɓi wasu shaguna da manyan mall-mall, to yana da kyau ko da masallatan ma a yi selecting, a zaɓi wasu masallatan da ake gani suna da tsari yanda ba za su haifar da wannan tsari na cinkoso ba, a yi sallar Juma'a ya fi a ce ba a yi ba. Kuma in ya so su ma limaman, kamar yadda muke yin huɗu mu za ga cewa yawanci muna minti 30 ne, to sai mutane sai a ce dukkanin wani limami sai ya takaita huɗuban nan, maimakon ya yi ta da Larabci ma ya yi ta ta minti 10 ko minti 15 ko 10 ma ya yi ta da Hausa. Domin malamai suka ce ya halatta a yi huɗuba da Hausa, saboda Allah Ubangiji ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahu. Ba wani manzo da muke aikowa sai da yaran mutanensa domin ya musu bayani. Shi suka ce ya halatta ai huɗuba da Hausa ma, ba sai an yi da Larabci ba, domin Allah duk manzon da yake aikowa sai da yaran mutanensa. Wanda idan limamai suka takaita, aka ce sallan nan an yi ta amma minti 15, an roƙi Allah ya yaye a wannan sa'a da aka ce sa'a ce da ake amsa addu'a, na yi imani wallahi sai mun ga sauƙin abu.